Da littafin. To a nan za ku nemi ra'ayin 'yan uwanku, amma in ka riƙe Alkur'ani, ka riƙe hadisan Annabi, ka yi ta tafiya, ba irin mulkin a duniya daula da ba ka iya kafawa. Ku duba Shehu Usman, ba su taba zuwa kasan waje su yi karatu ba. Shehu Usmanu a wajen Gobirawa ya yi karatu, amma daga baya suka zama abokan faɗansa. To ka duba yadda ya kafa daula da littafi a hannunsa. Na taɓa gani wani littafi wai an ce Shehu Usmanu ya je ya taɓa zuwa Makka, ya sadu da Ibnu Taimiyya. To wannan ƙarya ne na ƙarshe, babban ƙarya. Shehu Usmanu bai taɓa tafiyan abin da ya kai mil 100 ba. Ƙarya ne fatan-fatan. Gwamma ma Abdullahi, an ce ya taɓa kula ta wajen Masar. To da ya je Masar, ya ga signboard a kofan garinsu, an rubuta "Mislaka alfu", kamar yadda ake ce Kano,
ko da mai kaje an fika.
Ko da mai kaje an fika. To haka wannan "Mislaka alfun". To shi Abdullahi da ya ga, sai ya sa takobi ya sare signboard din. Aka zo fa ya yi ta'adda, ya keta doka na kasa. Ya ce a kariya ne aka yi na ƙasa, "Mislaka alfu, yau za a sami irina 1000 a garin nan?" Ya ce to bari gaya maku, ko ɗaya ba ku da shi. To shi ne fa aka yi taro, a zo a jarrabe shi, me yake maye da shi. Aka zo aka haɗu, aka cika Azhar. To sai ya ce to ga kunan kuna da yawa, kamin ku fara tambaya na, ya kamata kowa ya faɗi sunansa. Wannan ya tashi ya ce ni ne wane, wannan ya tashi ya ce ni ne wane, wannan ya tashi, duk gaba ɗaya sai da ya gama su. Sai ya ce to, sai ya zauna, ya ce ana wane dan wane, ya ce gani, ana wane dan wane gani, ana wane dan wane, bai sallaka ko ɗaya a cikinsu ba. Sai ya ce ɗaya a cikinku ya yi haka. To daga nan kaga ba shiga karatu ba. To amma daga nan sai suka ba shi suna Nadiratul Hausawi. Haka ake kiran Sheikh Abdullahi, Nadiratul Hausawi. Wannan sunan ya zauna, duk tarihin da ka karanta za ka ji ake Nadiratul Hausawi. Shi ne Nadir. Na'am.
Dangane da bayanin da kai mana na cewa Shehu Usman bai je Maka ba, kuma raunin wato labarin da yake sun haɗu da Ibn Taymiyyah. To sai na ga kamar Ibn Taymiyyah ba an ce a ƙarni na bakwai yake ba?
Kwarai kuwa.
To shi Shehu Usman ba a yanzu an ce a shekara 200 ne.
Kwarai, shekara 200 ne mutuwansa zuwan Turawa. Eh? Wane? A Jibril ba Larabe ba ne, mutum ne, ko ba Gobiri ne ko kuma, amma ta wajen abin nan yake Nijar. To a lokacin Najeriya da Nijar ba a raba a ne Najeriya ba, ana zuwa ɗalibta. Tun an ce in ka je Nijar akwai ɗakin Shehu Usman, ban sani ba ko akwai asarinsa ko babu, ko labari ne oho, a inda ya yi ɗalibta a wajen Jibrila. To shi kuwa Jibrila ba ɗalibta na ilimi ya saya ya yi ba, a ɗalibta ne na tasdidi, daidaita shi a kan hanya. Ya yi karatu a wajen mugayen maluma Gobirawa, masu bori, masu menene, masu menene. To ya yi karatu a wajensu, masu ɗariku da shauransu. To sai ya sadu da Jibrila ne. To Jibrila sai ya fara tsora shi bisa sakafa Islamiyya. To wannan shi ya kai shi Nijar ya zauna, ya yi dogon lokaci yana samun sakafa daga Jibrila, wanda shi kansa yana ce in kila fiya husni zanni ma kila kuma mawjatun ana min amwaji Jibrila. Eh.
Yake ga yadda bayani ya gudana, kenan ya zama daidai ga wasu jihohi waɗanda suke so su yi aiki da Alkur'ani da shari'ar Allah, su ce sai sun je wata ƙasar waje kafin su koyo abin da ya kamata su yi.
Ga kuma Alƙur'ani.
Ga kuma Alkur'ani, ga hadisai, ga littattafan.
Eh, in haka ya faru akwai jahilci. Yanzu mu a nan mu ce mun shari'ar musulunci, ba wanda za mu je mu roke shi ya gaya mana ita. Shekara da shekaru malamanmu suna karanta Mutasar, suna karanta abin nan Tufa, suna karanta su Askari, ba irin kisan kan da babu ciki, ba irin shari'an, ko mai kasawan shari'a ko mai zurfan shari'a akwai shi a ciki, sai dai in ba a duba ba. Don haka in an ce za a je wajen waɗansu a kofo, to wannan har yanzu jahilci yana wasa da kwakwalen mutane. Wannan jahilci ne. Yanzu shi Shehu Usmanu ai bai taɓa zuwa ko ina ya nemi shari'a ba, bai taɓa zuwa ko ina ba. Kuma su Risala, su Mutasar, su ne littattafansu na shari'a. Sai abinda suka fahimto a wasu littattafan na fiqhu suna karowa, suna rubutawa, suna karanta hadisai, suna karanta Alkur'ani, suna samun mukarana da kiyasi da muɗabaka. To da shi waɗannan suka kafa daula wanda ba duniyan da ta zo ta tunkuɗe daula. Sai dai kawai ni a inda tarihinsu yake karye mani, wato anda tarihinsu yake karye mani, shi dai abin nan, Gobirawa su suka fara faɗa Shehu Usmanu da yaƙi. To yaushe aka ce sai da aka ci birnin Katsina tukun aka ci Gobirawa? To tarihin ya karye mani a nan. Kuma tarihin ya karye mani a inda aka ce da mutanen Zazzau da Kano da Katsina da waɗannan duk 'ya'yan Baba Ari ne. Kaga sun koma Bare-bari, Katsina kuwa Filani ne. Yaushe Babarbare ya haifi Bafilatani? To, kaga a nan tarihin ya karye mani, a nan nema tarihin ya karye mani. Dun ga anda yake abin nan, yana ce kaza Kano ma'azazzawa ya kurba kumu wa Zamfaran ma'agobir nasu Baba Ari. Yaushe suka zama 'ya'yan Baba Ari ko Babari? Babarbare ne ha Babari. Yaushe ya haifi Filani? Filanin da suke ƙasar nan rabi Katsinawa ne. Da suke kuna gani suna kiwo suna yawon nan, rabi Katsinawa ne. In ka je wajen Bom ɗin nan, duk Filanin su Silbe ne, mutanen Katsina. To yaushe Babarbare ya haifi Bafilatani? To tarihi a wannan wurin ni ma ya karye mani. Ari, ai shi Ari ka ai ya yaki da Shehu Usmanu ne, tunda Babarbare ne. Su kuwa Filani, lokacin da Inna Fata ya ce an da aka ga Bafilatani duk a kashe, Filanin da masu sallah da wanda ba sallah duk suka haɗa kai, kowa ya ɗauko kwari da baka za su taimaki Shehu Usmanu. Da haka Allah ya ba shi nasara. To sai ga Shehu Abdullahi yana ce, ya ala Gobir alimma yakfikun Katsina wal jaru yasma'u ma kad halla bil jari. Ya ku mutanen Gobir, abin da ya sami Katsina bai ishe ku ba? Ai makwabci yakan san abin da ya sami makwabcinsa. To me ya sami Katsina ɗin? To kaga an da ya karye mani har yanzu tarihi. Gobira su suka riga suka faɗa Shehu Usmanu, ba Katsinawa ba. Filanin da suka kewaye Shehu Usmanu, Katsinawa suna ciki. Da aka ce a kashe kowane Bafilatani, to wa zai yadda a kashe shi? Sai suka haɗo kai a gindin Shehu Usmanu suka taya shi yaƙi. To kaga tarihin a nan ya karye mani, amma ban sani ba masu karanta tarihi kila su sun sami kiliyarin abin, ni ne ban gane ba.
Malam, wane ne mataki ɗin nan?
Tambayi ba gobiri. Eh, ba gobirin ne?
Wani malamin ɗariƙa shi ne yake ba da fatawar cewa Shehu Usmanu ya yi ɗariƙar Kadiriya.
Eh. A'a, a yanzu nan muka yi magana Shehu Usmanu ya yi ɗalibta a Nijar. Ba bayan ɗarikun ne ya je ba, ai yana ɗauke da Kadiriya. Ya Rabbi menene alimi zahirin kalbadini, ya Rabbi min darajati Abdul Kadiri. Kaga wannan duk littafin sa ne, shine ya rubuta. To amma bayan yayi Kadiriya, a nan ne ya sadu da Jibrila. Jibrila ya nuna masa wannan kara da kiyashi ne.
Wato akar wakalla kenan wannan abun ba zai ba mu wayan ganewa ba, tunda a masallacin nan mata wasu sun yi, yanzu kuma ga mutu ahalin sunna ko?
Ye, ƙwarai kuwa. Ga munan da duk mun yi ɗariƙa, ni ma kadiriyan na yi. A lokacin a da, amma daga baya muka sami Jibrila mummuma ya karantar da mu, ya nuna mana wannan kara da kiyashi ne, sai muka jefar.
Daga birni Gazargamu ya tashi ya zo zamanin Daura, lokacin ba kafa Katsina ba, lokacin sarauniya matan na mai sarauta a Daura ba ta da miji, ya aure ta. A saurara, lokacin akwai wata rijiya da suke zuwa ruwa, wata rijiya tana nan wanda rijiya tana cikin rijiya daga sai sati juma'a sai juma'a suke zuwa ruwa mutanen garin gaba ɗaya. Sai wannan malamin ya tashi daga Gazargamu ya zo ba kwantarsa wannan garin. Sai inda ya sauka ya ce da tsohuwa ya sauka gidanta, sai ce mata ba ta ba ta guga zai ke zuwa ruwa. A'a, wannan rijiyar garinmu nan ba daga juma'a sai juma'a ke ɗiba ruwa, ba mu iya ɗiba ruwa. Shi ya ba shi guga. Ta ba shi guga ya je ɗiba ruwa. Sai rijiya na cikin rijiya ta damke a cikin guga. Nauyi ya ja, ya ja ta. Rijiya ta fito da kai, ya sare kan. Ya sare kan. Sai ya ɗauki kan ya sa a cikin abin da ba shi da kai. Sai ya bar ɗaya jikansa a bakin rijiya. To, sai aka ga macijiya tana waje. Sai sarauniya ta tara mutane, duk wanda ya kashe macijiyar nan ya fito, za mu aure da shi. Aka nemi aka rasa, ko wani zai zo ya ce shi ne, sai a gwada kafa da takalmi ba shi ba. Can ƙarshe sai ba kuma ya ainihin da za a yi kan macijiyar nan. To ina dai da ƙarshe kafin ya fito, ina kan macijiya ya fito kan macijiya. Sai sarauniya ta sa malama aka daura musu aure. Sai suka haifi yaya mazaje guda bakwai da ita. Wannan zuriya mazaje guda bakwai nan, daga cikin su su ne suka zo suka kafa Katsina. Su ne suka karkasu Hausa bakwai ɗin nan.
To, za ka iya gaya mana a karni nawa aka yi wannan? Don mu gane bambancin duniya, a karni nawa ne?
Karni ne na manta ko karni
To, abin da ba a sami asarinsa ba, kurafatu ne. Ni na sami asari a cikin karanta littafin Tazyinul Warakati. Shi yasa na yi wannan bayani. Ka je ka duba Tazyinul Warakati ka ga abin da Abdullahi ke faɗi. Ka kuma duba Infakul Maisur ka ga abin da Bello ke faɗi. To kai ana za ka tura ni in je in duba?
To ai in irin wannan hurafatun ai ni ma na iya su, ko ba bare bare an ce yan farauta ba ne. Ya? Baka taba ji ba?